Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, haka zalika barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu mun zo muku da wani sabon tsari wanda insha Allahu na tabbatar da cewar za ku so shi kuma zai ƙayatar da ku, haka zalika zai ilmantar da ku kuma zai nishaɗantar da ku. Wannan sabon tsari da muka zo da shi tsari ne wanda tun a farkon wannan tashar mun fara gabatar da shi, to amma kuma ba mu ci gaba ba. To a yau insha Allahu mun samu saƙonni kala-kala ga jama'a waɗanda suke kallon mu da kuma ma waɗanda suke jin labarinmu, sai suka ga cewar ya kamata a ce mun ci gaba da wani tsari da muka fara tun a baya wanda muka dakatar da shi. To amma yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Menene wannan tsarin? Shiri ne akan labarin soyayya. Labarin soyayya shi muka ɗauko kuma za mu ci gaba da shi insha Allah. A yau muna ɗauke da wani saƙo wanda wata baiwar Allah ce ta yi mana wannan saƙo zuwa ga wani masoyinta. To amma da Allah kafin mu ci gaba ko mu ɗora a cikin shirin namu, muna so duk wanda bai yi mana subscribing ba ya je ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa kan alamar ƙararrawar nan yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi na yau da kullum. Mun gode. Za mu fara a karanto saƙon na soyayya wanda wata baiwar Allah ce, kamar yadda na faɗa muku, mai suna Amina. Saƙon Amina zuwa ga Muhammad. Zan so ɗan uwa ka tsaya ka ji wanne saƙo Amina ta aikawa Muhammad. Saƙon Amina ga Muhammad shine, Amina ta ce, "Salam Ɗanladi fadar so." Masha Allah, na yi godiya sosai da sosai, Amina. Amina ta ce, "Don Allah ina so a yi min wani ƙarin haske game da soyayya. Menene hukuncin mutumin da ka damu da shi, shi kuma bai damu da kai ba a ɓangaren soyayya?" Tambayar Amina kenan. Ɗan uwa, na tabbatar da kai ko kai aka ce maka ka bada wannan amsar, za ka iya bada wannan amsar ba tare da mu kanmu mun bata amsa ba. To amma me tun da mu ta yi wa tambayar, za kuma mu bata amsa. Amina, idan kina sauraron mu, hukuncin wanda ka damu da shi bai damu da kai ba a ɓangaren soyayya shine ya kamata ka koyawa zuciyarka nuna rashin damuwarka da shi. Matuƙar ka yi ƙoƙarin ka fahimtar da shi ya ƙi fahimta. A shawara ta farko kenan. Sannan shawara ta biyu, idan har baki fahimtar da shi ba ko baka fahimtar da shi ba, ya kamata ka fara fahimtar da shi. Idan ya ƙi fahimta ne, to sai ka sa wa kanka cewar kai ma fa daga yanzu za ka fara ƙin ko kuma za ka fara mantawa da shi a cikin al'amuranka, domin ta iya yiwuwa shi kuma idan ka fara, shi kuma ya ji lokacin ya damu da kai, sannan sai ya ɗanɗana ɗacin da ake ji wajen nuna wannan rashin damuwar da bai yi da kai ba. Amsar ki ta farko kenan. Sannan Amina ta ƙara da cewa, menene hukuncin mutumin da ya yaudari soyayya? Allah sarki, dan uwa, ka ji wata kalma a wacce ko kai kanka ina ganin ba lallai a ce ka taɓa jin wannan kalmar ba. To amma dai ko da ka taɓa ji, da alamun dai za ka fahimci cewar Amina ta zo da wani salon magana a nan wurin. Sannan ita soyayya bata amsa cewar za ta yi soyayya da shi ba sai da ya yi mata alkawarin cewar zai ci gaba da rayuwa da ita, ko in ce zai ci gaba da tarayya da ita cikin daɗi ko wuya. Gaskiya ne, wato idan muka yi duba da yanayi na alkawari, wani al'amari ne babba wanda a musulunci idan kai alkawari baka cika ba, to lallai lallai hukunci ne mai girma a kanka. To ballantana ko mu dawo al'ada ma ita ma kanta, duk mutumin da ya ɗauki alkawari bai cika ba, so ana yi masa wani irin kallo, ko kuma ya kasance yana yin alkawari baya cikawa? Domin Hausawa suka ce a faɗa a cika sai ɗan kunya. To kada dai in ja ku da nisa, Amina tana jiran amsar ta. Amina, lallai tunda har kika riƙe hujjarki na cewar lallai yana da kyau a ce ya yi miki alkawari kafin ki amince za ki soyayya da shi, kuma ya yarda ya miki alkawari, magana ta gaskiya bai kamata a ce ya karya ba. Lallai yana da hukunci mai girma, kuma kuskure ne ɗan uwa, ko kai ne ko ke ce, duk wanda yake yaudara babu kyau. Kuma alkawari shi ma ka ɗauka baka cika ba kuskure ne mai girma, saboda ko da baka cika shi a nan ba, idan ka je rana gobe kiyama sai ka cika shi. Don haka a taƙaice kenan Amina na baki wannan amsa, don na san ban gama baki amsar ki ba. Za mu ci gaba. A wannan kuma Amina ba tambaya ta yi ba, ta ƙara da cewa a lokacin da muka haɗu da Muhammad, haɗuwa ce wacce duk wanda aka faɗa masa ba lallai ya ɗauki al'amarin da muhimmanci ba. To amma akwai wasu kalar mutane a duniya masu fakewa a bayan gaskiya domin su cimma manufarsu. Gaskiya ne akwai su. Sannan Muhammad dai mun haɗu da shi a yanar gizo ta ɓangaren chat. Ɗan uwa, kai kanka idan ma'abocin yin chatting ne, na tabbatar da cewar za ka iya cewa eh lallai ka haɗu da wata, ko kuma ma ka fara soyayya da wata, ko kuma ma kana soyayya da wata, ko kuma wasu, dan ba lallai a ce ƙwaya ɗaya ba. To ya turo min da gayyata, wato neman abota, ya kai adadin kwanaki 14 da turo min wannan gayyata, amma ban karɓe shi ba. Ka ji wani al'amari. Duk da haka bai ƙyale ni ba, ya ci gaba da turo min saƙonni na gaisuwa gami da zuzuta ni kalamai kashi-kashi. Na safe daban, na rana daban, haka nan na dare daban. A duk lokacin da zan buɗe hanyar sadarwar zaren gizo-gizo, to saƙon shi ne farkon shigowa wayata. Ni kuma ganin haka ne na amince da shi a matsayin abokin hirata a kafar sadarwa. Bayan na karɓe shi, ya yi min godiyar da ba zan iya tuna adadin guda nawa ba ce. Allah sarki. Ganin hakan ya sa ni na yi matuƙar mamaki, ban iya haƙura ba sai da na tambaye shi, na ce masa, ɗan uwa, wani irin godiya kake ta yi min haka? Allah sarki. Bisa alamu Amina, na karanta saƙonki da ɗan yawa kuma lokaci yana ta ci. Don haka da ke da 'yan uwa masu kallon mu ko masu sauraron mu, ku yi haƙuri, ina ba ku haƙuri. Kasancewar wannan ce dawowar mu ta farko kuma ba mu son bidiyon ya yi tsayi sosai. Don haka za mu taƙaita a nan. Illa iyaka ku saurare mu jibi insha Allahu za mu zo muku da ci gaban saƙon Amina da kuma ma wasu saƙonnin da ba mu fara su ba. Mun dai ga ya kasance ita saƙonta ne na farko kuma ya jima, ita ce mace ta farko da ta fara ba mu shawarar ya kamata mu ci gaba da shirinmu na labarin so a Muleka TV. Kuma insha Allahu yanzu muka ɗiga ɗan ba za mu ci gaba, kuma muna buƙatar dan Allah 'yan uwa ku ci gaba da ba mu gudunmawa wajen yi mana subscribing, kuma ku taimaka wajen yi mana liking domin ya je gurin mutane da yawa domin su ma su gani ko su ma sa ba mu irin gudunmawar da muke buƙata ko kuma muke roƙon ku.
Kuma kada ku manta da like. Idan kai kana yin Facebook, da Allah ka taimaka ka ɗan yi mana like ko kuma share zuwa wannan Facebook da kake yi domin wasu su gani su ma su sa mana albarka. Haka muke buƙata 'yan uwa, da mu da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗanladi Fadar So. Ku kasance da Muleka TV domin jin labarin so a Muleka TV.